Sharhin littafin Al'ajurrumiyya, wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, darasi na 18. Darasin baya mun tsaya akan babin da yake bayani akan al-mubtada wal khabar. Mun yi bayani akan nau'e-nau'en khabar. Akwai khabar wanda yake mufrad da khabar wanda yake ghairu mufrad. Yau kuma za mu tashi akan babul awamil ad-dakhila ala al-mubtada wal khabar. Babin da yake bayani akan amilai da suke hawa kan mubtada da khabar. Idan an ce al-awamil, jam'i ne na amil. Ya gabata a baya mun ce al'awamil jam'i ne na amil, shi kuma amil shine dukkan kalma da take tasiri wajen canja wasalin wata kalma idan ta zo gabaninta. Na ba da misali da huruful jarri, a duk lokacin da suka zo kafin suna za su lazimtawa wannan sunan canjawa daga damma zuwa kasara. Misali, idan muka ɗauki kalmar alkitabu, littafi, za mu ga ƙarshensa damma ce. Amma idan muka sanya fi kafin zuwansa, wato mu ce fil kitabi, a cikin littafi, za mu ga cewa littafi ya ɗauki kasra sakamakon zuwan fi a bayansa. To duk kalmar da take canja wasalin kalmar da ke gabanta ita ake kira da suna al'amil. To a nan babin da yake bayani akan awamil, kalmomi masu tasiri waɗanda suke hawa kan al-mubtada wal khabar su canja musu hukunci. Misali, duk inda mubtada yake marfu'i ne, duk inda khabar yake shi ma marfu'i ne. Amma idan kana ta hau kansu, za ta sanya mubtada ya zamansa a marfu'i, khabar kuma ya koma mansubi. Kamar mu ce zaidun tawilun, zaidun tawilun. Idan kana ta hau kai sai mu ce kana zaidun tawilan. Ba komai canja zaidun tawilun daga zubinsa na asali ba sai kana. Ita ta canjawa zaidun hukunci daga mubtada ya koma wani hukuncin daban, ta canjawa khabar daga khabar ya koma wani hukunci daban. Haka ta yi aiki akan wasalinsu gaba ɗaya. Yanda zan fito da abin fili shine, idan na ce kana, na ce zaidun tawilun, za mu ga cewa zaidun mubtada ne marfu'un, tawilun khabarun ne marfu'un. Amma idan kana ta hau kansu, ba za a kira su da mubtada da khabar ba. Kaga kenan kana ta canja su, sai dai a kira sunan farko da ismu kana, suna na biyu a kira shi da suna khabaru kana. Kaga ta canja musu hukunci, ta canja musu suna, ta canja musu hukunci. Za mu ga cewa zaidun tawilun, rufu'a ɗin zaidun rufu'a ce ta mubtada, zaidun marfu'un, mubtada ne marfu'un, tawilun khabar ne marfu'un. Kaga rufu'ar zaidun ta mubtada ce. Amma idan kana ta hau muka ce kana zaidun, to fa mu sani wannan rufu'a ɗin ba ta mubtada ba ce, a'a, rufu'a ɗin ta kasancewarsa ismu kana ne. Wa hakaza. To a nan malam ya ce babul awamil ad-dakhila ala al-mubtada wal khabar wa hiya thalathatu ashiya. Abubuwa uku ne idan sun hau kan mubtada da khabar suke canja shi. Yace kana wa akhawatuha, akwai kana da ƴan uwanta, wa inna wa akhawatuha, akwai inna da ƴan uwanta, wa zanantu wa akhawatuha, akwai zanantu da ainihin ƴan uwanta. Waɗannan su ake kira da suna al-af'alun nasikha, ko ana kiransu da suna annawasikh, wato masu canjawa, masu yin aikin canji, suna gusarwa da sunayen da suka zo gaban su hukuncin su zuwa wani hukuncin daban. Malam ya ce fa amma kana wa akhawatuha, amma kana da ƴan uwanta, fa innaha tarfa'u lism, tana idan kana ko ƴan uwanta, ma'anar ƴan uwanta wasu ayyuka ne masu hukunci irin nata. To ko dai kanar ko ƴan uwanta, duk wanda ya hau kan mubtada wal khabar, fa innaha tarfa'u lism wa tansibul khabar, tana mai da sunan farko, wato mubtada, ya koma ya tashi daga mubtada ya koma ismu kana, sai kuma ta mai da shi marfu'i. Tana sanya sunanta, ma'ana sunan da ya zo gabanta kai tsaye shi ake cewa ismu kana, to tana sanya shi ya zama marfu'i. Wa tansibul khabar, shi kuma khabar tana mai da shi mansubi, sai zamanto ismu kana. Kamar mu ce Allahu ghafurun, sai mu ce kana Allahu ghafuran. Yace wa hiya kana, su ne kana ga ƴan uwan nata nan, wa amsa da amsa. Abinda ake nufi da amsa, ya kai yammaci. Kamar ka ce amsa zaidun nadiman, amsa zaidun nadiman, Zaidu ya kai yammaci yana mai nadama.
Za mu ga cewa nadiman khabar ne mansubun, khabaru kana ne mansubun, zaidun kuma ismu kana ne marfu'un. Wa asbaha, da kalmar asbaha, kamar ka ce asbaha al-mataru nazilan, asbaha al-mataru nazilan. Wa adha, da kalmar adha, wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa man fakka. Amma ka ce ma zala Muhammad qari'an, ma zala Muhammadun qari'an. Kaga a nan Muhammadun sai ka ce ismu ma zala ne, saboda zuwan ma zala ne yasa Muhammadu ya tashi daga mubtada ya koma ism, ya koma ismu ma zala. Qari'an khabaru ma zala. Wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama, wa'annan su ne ‘yan uwan kana. Wa ma tasarrafa minha, da abin da ya caccanja ya jujjuya daga gare su. Misali, kana in ta koma mudari'i ko amri, to hukuncin dai yana nan. Malam ya ce na hau kana wa yakunu wa kun. Wato kana a nan kamar ka ce kana Muhammad ɗaliban, wa yakunu Muhammad ɗaliban, kun ɗaliban ya Muhammad masalan. Kaga idan na ce kun ɗaliban, kun a nan fi'lu amrin ne, fa'il ɗin damirun ne mustatir taqdiruhu anta, ya zama shine ismu kana. Ɗaliban khabaru me? Khabaru kana. Wa asbaha wa yusbihu wa asbaha, taqulu, zaka ce kana zaidun qa'iman wa laysa amrun shakhisan wa ma ashbaha dhalika, da abu makamancin wannan. Takaitawa, kana tana da ‘yan uwa suna yin aiki irin aikinta. ‘Yan uwan kana su ne amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laisa wa ma zala wa man fakka wa ma fati'a wa ma bariha wa ma dama. Wa'annan ayyuka suna buƙatar ka haddace su. Kowannensu idan ya zo gabanin suna guda biyu, sunan farko marfu'i ne, ismi ne na wannan kalmar. Na biyu kuma mansubi ne, khabar ne nata. Misali, fati'a idan suna ya zo, ma fati'ar rajulu, ma fati'ar rajulu ya qari'an, ma fati'ar rajulu misali na'iman, sai mu ce ma fati'a fi'ili ne madhi, rajulu sai zamanto ismu ma fati'a, qari'an ko na'iman sai zama khabaruha. Ka kiyasta akan wannan, sauran su ma za su zo. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu ainihin wato a shiga bayani akan inna da ‘yan uwanta. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.